Ku duk cikin YouTube channel ɗinmu mai suna DZ Hausa TV. Muna nan a kan sararin samaniya. Wannan shahararren fim ɗin naku yana nan gangarowa mai suna Rasa Kunya. Amma bani na samu kunya. Daga gidan kunya ne da akwai amana. A ranar Lahadi ne fa ake jefo shi. Agogon Najeriya da Kamaru da Chad. Sannan ma fa ni ma fa a ranar nake sakin fim ɗina mai suna Ga Mutum. Ko da uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, sanin mutum sai Allah. Ahmad zan ci uwarka.
Godiya nake.
Ku duko ku dudduko cikin YouTube channel ɗinmu mai suna DZ Hausa TV. Muna nan a kan sararin samaniya. Wannan shahararren fim ɗin naku yana nan gangarowa mai suna Rasa Kunya. Amma bani na samu kunya. Daga gidan kunya ne da akwai amana. A ranar Lahadi ne fa ake jefo shi. Agogon Najeriya da Kamaru da Chad. Sannan ma fa ni ma fa a ranar nake sakin fim ɗina mai suna Ga Mutum. Ko da uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, sanin mutum sai Allah. Ahmad zan ci uwarka.
Godiya nake.
Kai, duban dubatan al'ummar mutanen duk duniya. Akwai fim ɗin mu fa yana nan gangarowa, Rasa Kunya. Ku garzayo ku duko cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Ahmad DZ. Idan kun danna ƙararrawa.
DZ Hausa TV.
DZ Hausa TV.
Eh, action.
Salamu alaikum. Duban dubatan al'ummar mutanen duk duniya. Ku gangaro, ku duko, ku antayo cikin DZ. Ima?
Hausa TV, DZ Hausa TV. Z Hausa TV.
Assalamu alaikum. Duban dubatan.
Kaga ba na son tone-tone. Ba na son tone-tone. Yanzu akwai abubuwan arziki na ka san dai mu a nan muka.
To ai kin sani ba a rasa
Ɗan sake, ɗan sake.
Ku daina taɓa abin nan fa. Roll. Action.
Mu je.
Ki sani ba a rasa nono a raga. Sai dai in ba a zo ba. Ban ba mu kin sani akwai
Haka nake so uban ɗaki.
Gaskiya ni kun samu matsala. Ke ba yanzu ki zan shaye-shaye ba dama.
Kin ga wannan ba matsala ki bace. Haka nake so uban ɗaki na.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me ya zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.